Subhanallah. Sannu, sannu, sannu.
Assalamu alaikum.
A'a. Alaikum salam.
Subhanallah.
Yawwa mai gida, dama kai nake jira mu ƙara mai da yarinyar nan asibiti. Har yanzu abin nan ya fi tsayawa.
Kwantar da hankalinki. Fitan nan da kika ga nayi da mafita na shigo. Domin abokina nan Sadam, maƙocina nan mai gida nan baya, shine ya bani wannan ganyen shayi mai ɗauke da ingantaccen maganin malaria a cikinsa. Kin ga wannan ganyen shayi?
Tradomal.
Za ki kallon yadda yake fatattaka dukkan wata ƙwayar cuta ta malaria.
Mai gida, an bani abinka. Duk irin magungunan asibitin da ta sha bai mata ba, maka wani kawo min ganyen shayi ka ce wai shi ta warke.
Ai wannan ya tara komai a cikinsa. Dukkan wani nau'in cuta da ke jikin mutum ta malaria, wannan kamfanin sun yi ƙoƙari sun tattara komai.
Shikenan, mutum baya ƙinta mutum. Za mu gwada.
Kar ki tantama ko musu, ki je maza kan jikin yarinyar nan duk inda ta galabaita sosai.
Tashi mu je, tashi, tashi.
Sannu Nusaiba. Duba amai, wannan amai haka sai ka ce ta ci sa. Sannu. Sannu.
Sai makaranta. A
Ke, ina zan ki rufa min asiri? Yanzu fa na baki na baki ganyen shayi ki sha, ki ce mun za ki je makaranta.
Ɗazu kenan. Ai yanzu ras nake ji na tunda na sha wannan magani Tradomal, yanzu ba inda ba zan iya zuwa ba.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya Allah.